Cikin sabon shirinmu na Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ke duba da kuma waiwaye kan al'amuran yau da kullum da kama daga cikin gida har zuwa al'amuran da suka shafi iyali. A yau ina tare da manyan baƙi na guda biyu. A daga can akwai Malam Yahaya Muhammad. Malam Yahaya, barka da shigowa shirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sannan ina tare da Hajiya Amma. Hajiya Amma, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. A maudu'in namu a yau za mu yi duba ne akan me ke kawo, ko kuma in ce ƙananan buƙatu ne ke sa ɓaci, ko kuma in ce lalacewar a halayyar 'ya'ya mata, ko kuma menene. Biyo mu a hankali domin jin yaya shirin zai tafi. Malam Yahaya, ana ta magana, maganganu sun gabata da yawa. Al'amuran da suka shafi rayuwa yau sun yi nisan da har ya wuce tunani. Yau gashi buƙatu ƙanana na 'ya'yan mata shi ne yake gurɓata rayuwa, ko kuma wani abu ne na daban?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, wannan maudu'i da aka ce a tattauna na rashin kulawa da ƙananan buƙatu shi yake kawo 'ya'ya mata wani lokaci suke lalacewa.
Na'am.
Eh, lallai tabbas wannan rashin kulawa da buƙatun 'ya'ya mata yana ba da gudunmawa kaso mai yawa wajen lalacewarsu.
Na'am.
Da farko dai ya kamata duk ɗan adam ya sani cewa abin da ya haifa kiwo ne a wajen shi. Allah ya haifa baka ba kai ka ba wa kanka ba, Allah ne ya baka, kuma da ya baka sai ya ce ka kula da shi.
Kyautar Allah ce.
Kuma idan har ka ɗauki niyyan cewa za ka kula da shi ɗin nan, Allah zai yassare maka ta hanyar da za ka ɗauki wannan nauyin.
Na'am.
To kaga lallai tabbas idan duk abin da kuma aka ce yana ƙarƙashin ka ne, to ya kamata a ce 100% ɗawainiyar wannan abun yana hannunka ne, yana wuyanka ne.
Na'am.
Ko da ɗarin nan bai samu ba, alal aƙalla a ce kashi 80 daga buƙatun abun da yake ƙarƙashin ka kai ne kake biya shi.
Na'am.
So to kaga duk yayin da aka ce ka gaza wajen biyan wannan buƙatun na abun da yake ƙarƙashin ka, to lallai tafiya ba za ta yi kyau, wannan abun zai gurɓace. To lallai rashin biyan buƙatun 'ya'ya mata ƙanana ƙanana da manyan ma gabaki ɗaya, lallai yana sa su shiga cikin wani mawuyacin hali kuma yakan iya sa su lalace. Kamar yadda muka sani, ita 'ya mace wato rayuwarta gabaki ɗaya tana daga cikin buƙata ne.
Na'am.
Kullum ita a buƙata take, ba kamar ɗa namiji ba. Sannan kuma ita tana dogara ne da wanda ya ajiye ta. Miji ne, wa ne, kai wani lokaci ƙani, mace tana dogara a wajen shi. Saboda tana ganin cewa in dai har ta a zuciyanta ta yarda cewa wane ne zai biya mu ko kuma nauyi yana kan wane ne, to ko da yaushe tana buƙata a wajen shi.
Ko da yaushe ƙofarsa ya kamata ta zama a buɗe domin taimakawa.
A buɗe ne Yawwa. Sannan kuma ita 'ya mace da ake ganin ta, wato sau da yawa tana da kunya. Ita a halittanta haka Allah ya yi ta tana da kunya. Wani buƙatun nata ba za ma ta iya fitowa ta faɗa ba. To amma duk wanda ya ajiye ta ya kamata ya dinga lura da cewa ga buƙatu kaza, ga buƙatu kaza da ya kamata in biya mata. To rashin wannan buƙatun shi kuma buƙatu ne wanda wajibi dole ne. Dole ne. Kai tunanin abin da ya shafi cin abinci, suturar sawa, wanda rayuwa dama ta ta'allaka ne da guda biyun nan. Cin abinci Buƙatar kuma yau da gobe, suturar sawa, wannan su ne.
da kuma buƙatar yau da kullum.
To kaga duk mutum yana da buƙatar sha kamar yadda ita take buƙata, ta ma fi ɗa namiji buƙata. To duk yayin da baka bata ba, za ta shiga wani mawuyacin hali, kuma ba lallai ne ta iya matsa maka akan cewa tana da wannan buƙatun ba.
Na'am.
To kaga shi kuma shaiɗan a koda yaushe, Annabi sallallahu alaihi yana ce mana shaiɗan yana tafiya a jikin ɗan adam majirar dami.
Na'am.
Ta hanyoyin da jini suke tafiya. To a koda yaushe yana iya shiga cikin jikinta, yana cusa mata ra'ayi cewa ba a miki kaza ba, ba a miki kaza, kina da buƙatan kaza, yanzu wace hanya zaki bi, wacce ta yi, wacce ta yi, wacce ta yi, yau da gobe, yau da gobe, sai ga har ta shiga ta fara tunanin cewa to ta kowace hanya ita ma ya kamata ta mallaki abu kaza ta biya wa kanta buƙata, saboda kar a dinga mata dariya, ko kuma kar ya zama da cewa ana nuna ta ta gaza.
Ana nuna ta.
To wannan dalilin zai sa ta shiga mummunan tunani, sannan kuma ta shiga mugun hannu.
Na'am.
Domin idan yau za ta yi tunani, in za ta yi roƙo, in dai ba wanda yake jininta ba ne, ko wanta ko ƙaninta ko ubanta ko ƙanin mahaifi, In dai wani na waje ne ya ta roƙe shi, to ba kowa ne kuma zai iya daurewa ya mata tsakani da Allah fi sabilillahi sadaka ba. Wani so da yawa in zai batan sai ya nemi shi ma wani abu daga wajenta. To kaga daga wannan sai a shiga mummunan hali, kuma sai a shiga mawuyaci.
An koma rayuwar ba ni gishiri in baka manda.
In baka manda kenan. So to kaga waɗannan abubuwan, rashin kula da waɗannan abubuwan, lallai rashin biya wa buƙatu 'ya'ya mata, ƙananan buƙatu ko manyan buƙatu, yana sa su shiga wannan mugayen hali, a shiga tarbiyya ta lalace, a je kuma a shiga rayuwar da na sani. So to lallai yana daga cikin abin da yake taimakawa 'ya'ya mata suke sauka hannu, wato suke faɗawa mummunan hali.
Na'am.
To ya zamana cewa wajibi ne ga duk wanda yake da mace a ƙarƙashinsa, a'a miji ne, a'a 'ya ce, ƙanwa ce, to lallai sai ya kula da waɗannan buƙatun nata. Idan kuma bai kula da ita ba, idan ba zai iya hangowa ba, ya sanya wani wanda zai iya hango masa cewa menene buƙatunta, domin a dinga biya mata akai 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 a lokacin da ya dace.
Na'am.
To kuma so da yawa abin da yake jawo mana irin waɗannan abubuwan shine mazaje so da yawa ba sa kula da menene buƙatun 'ya mace da ɗa namiji da bambanci. Kai mai gida kai ne abun yake a kanka, ko da uba ne wani lokaci.
Na'am.
Shi a ta rayuwan shi da ya taso ya san irin buƙatun shi. To baya tunanin irin ko buƙatun 'yar shi. Kuma akwai bambanci a tsakani.
Bambanci mai nisa.
Akwai bambance-bambance da yawa ai. Saboda yanzu ka samu magidanci, ko da a wajen siyan kayan yara ne, kayan sallan yara, cost ɗin da bambanci, wato kashe kuɗin da bambanci.
Na'am.
Idan namiji ka ɗinka masa riga da wando, ka saya masa hula, takalmi, ka gama da shi.
Na'am.
'Ya mace kuma idan za ka mata riga da zani, takalmi, to kana buƙatan gyale daban, kana buƙatan ɗan kunne, kana buƙatan awarwaro, kana buƙatan sarƙa.
Ga jaka da takalmi.
Ga jaka da takalmi, ga kayan shafe-shafe.
Wanda duk suna cikin lissafi.
Duk suna cikin lissafi. To kaga idan ka kusan ɗawainiyanta ya ninka namiji.
Na'am.
Wannan wanda ya fito fili kenan za a iya gani. Akwai kuma wasu buƙatu waɗanda suke a wannan a gefe, wanda ko uba ne mace ba za ta iya faɗa masa cewa ga buƙata na ba.
'Yan ƙanana ƙanana.
Akwai waɗannan buƙatun ko ubanta ne. Uwa ce kawai mace ita ne za ta iya gane wannan buƙatun, ko kuma ta tambaye ta, ko kuma 'yar ta faɗa wa uwar ga buƙatuna. To.
Hajiya Amma, ana ganin akwai sake na iyaye mata da har halayen da 'ya'ya mata suke shiga a wannan ƙarnin. Ya abun yake?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Salam.
Ba iyaye mata ne kaɗai suke da sakaci ba, har da iyaye maza.
Na'am.
Farkon ma wanda zaka ba laifin uba namiji. Abin da yasa na ce maka uba namiji ne zaka fara bashi wannan laifi, saboda uban nan da uwar ma a ƙarƙashin sa take, sannan 'yar ma a ƙarƙashin sa take.
Na'am.
To bai ma kula da su ya ba su ma abin da za su ci ba, bare wani abu na rayuwar duniya. A wannan rayuwa ta wannan hali da muke ciki. Bai san ma ya suka ci ba, bai san a ina suke kwanciya ba, ya macen ma a gidan take kwana ba a gidan take kwana ba bai sani ba, bare har ya biya mata wani bukatu. Mu 'ya'ya mata suna da damuwar mu ba ta ƙarewa. Ko da ubanta ma zai mata, in wanta yana nan zai iya ƙara mata, ba zai ƙanin uwarta ko ƙanin ubanta in ya bata duk zai yi.
Duk ba a faɗi ba.
Duk ba a faɗi ba, kowa zai taimaka saboda 'ya mace hatsari ce. 'Ya mace hatsari ce ba na wasa ba. Kuma abu kaɗan shi zai zo ya kawo mata hanyar shiga halaka, sai lokacin da ta shigan kuma a koma zaginta, wanda kuma ba laifinta ba ne, saboda ba a kula da ita ba, ba a ba ta abin da Allah ya ce a yi mata ba. Iliminta, abin da za ta ci. Mu 'ya'ya mata muna da damu, man da za ka shafa, hoda, waye, gashi nan dai abubuwa. Kamar yadda malam ya faɗa, daga zani da rigan, banda zani da rigan sai an sai wani skirt, an sai pant domin ka tsare mutuncin 'yarka. To waɗannan abubuwa mu a da ba mu san wannan ba, ba mu san 'ya mace ta je tana tambayar wani ɗa namiji a waje karɓan wani abu. Ubanka shi zai maka komai, sutura, komai. To mun riga mun saki abin da ya halatta a kanmu ne muka zo muka kawo muka koma hanyar shaiɗan.
Ana gani da dama 'ya'ya matan Kamar kwaɗayi ne yake kai su roƙon daga waje.
Eh to, idan ya zamanto kwaɗayi, wannan ita ta yi wa kanta. Amma da zaran har aka mallaka maka komai, aka maka komai, har ka je kai roƙo, ai ka zub da mutuncin kanka, ka zub da kariyan gidanku gabaki ɗaya. Domin ke ma da kike ya mace budurwan nan, wata ran uwar wani ce ki. A ran da kika zama uwar wani, a wannan ranar ne za a miki gori.
Na'am.
A ce a da Allah wance da tana budurwa gashi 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 abin da take yi. Kai kanka roƙo ma addini ya hana shi.
Ƙwarai.
Roƙo ma ba abu ne mai kyau ba. Kai ya mace in kana da kunya ma bai cancanta ka ce saurayi ba ni ba. In ya miki hasafi wannan daban. In ma bai miki ba ma ba wani damuwa a ciki, amma ba ki dinga bani bani bani. Wasu ma bani bani shi yake koran mazan, kaga yaran suke ta yawo 'yan matan a waje ba mazan auren. Bani in ka zo wance za ta yi aure anko, wance za ta yi kaza. Shikenan a wannan ma daga nan ma wani ba zai iya.
Wani ya sa kai ya tafi sai baba ta gani.
Shikenan. Yawwa, ya gudu kenan. Saboda bani bani ba shi da mutunci. Da farko dai kai uban nan ka tsaya ka ɗauki 'ya'yan nan komai, ko da ta je ta yi wani abin a waje Allah ba zai tambaye ka ba, saboda ka fitar mata da hakkinta da Allah ya ce ka bata. Ke ma uwa abin da duk Allah ya ce ɗora miki akan 'yan nan mace, don abin da za ka yi akan ɗa namiji ba daidai ba ne da za ka yi akan 'ya mace. Ki ba ta haƙƙi, ki nuna mata banda roƙo, ki nuna mata kamewa da darajar kanta. Kar ta kasance mai bani bani a waje, domin bani bani faɗa hatsari ake yi. Daga bani bani kamar abin da malam ya faɗa ne. Yau ka bayar, gobe ka bayar, jibi kuma ba za ka bayar don Allah ba. Za ka fara nuna wani akwai abin da M ɗinka da kake so.
Ko wata buƙata.
To shi kenan daga nan kuma an shiga wani hali.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Malam Yahaya, duniya na kallo yanzu cewan sake da kuma rashin kulawa ne ya sa 'ya'yan suke faɗawa cikin halin bibiyar 'ya'ya maza domin raba buƙatu na kamar yadda muka faɗa ɗazu na ba ni gishiri in baka manda. Yaya wannan al'amari ya ta'allaka?
Eh, gaskiya ne, wato akwai rashin kula da sakaci daga wajen iyaye. Kuma farko kamar yadda ɗazu Hajiya ta faɗa, farko daga uba. Wato uban nan ya kamata ya sani cewa duk abin da yake cikin gidan yana ƙarƙashin shi ne. Da abin da yake rai, da yake da rai da abin da ba shi da rai, in dai a gidan shi na ƙarƙashin shi yake. So to sakacin da muke so da yawa magidanta suke da shi shine Malam Mubarak, ba zai in dawo gidana in tashi da safe in bar cefanen a dafa mun tuwo, in dawo in samu shinkafa ban tambayi a ina aka same shi ba. Ya kamata in tambaya daga ina aka samu wannan shinkafan, saboda ce kuɗin cefane na bai kai na shinkafa ba, na tuwo ne. Kaga daga nan zan san ina ne matsalar take.
Na'am.
Bai kamata in tashi in wayi gari sallah tai ko ba sallah ba, kawai sati ya ƙare za a yi biki, sai in ga 'yata ta cancaɓa ado a tamfar da ba ni na siya ba. Wani mutum ne ban san daga ina yake ba, saboda duk suturan da ni na siya na sani ni ne na siya, na ba na so darin na bayar, ko kuma a na ba uwar kuɗi ne ta kawo, in ta kawo ai duk sanda ta dawo daga kasuwa ta ce min ga kayan da aka kawo tun kan a ɗinka, kaga na san wanne aka siya. To zan tashin wa mutum zai tashi waye gari ana biki, he ga yar shi da sabon ɗinki, sabon takalmi, sabon gele, kayan shafe, bai san daga ina suka fito ba, ko bai dami ya tambaya ba. Kaga sakaci kenan.
Shi burin shi kawai a ce 'yar shi ta fi kowa haskawa.
Ta yi kwalliya. Kaga sakaci kenan. To daga nan ya aka yi aka samo bai bincika ba. Tana iya yiwuwa tsakanin ya da uwar suka san yadda suka mallaki waɗannan abubuwan. To wani lokaci ita kuma mace tana da rauni, uwa tana da rauni. Raunin uwar a nan shine ‘yarta ya kamata ta zama ne yadda ta fito yadda sa'o'i suke. To amma wace hanya za a bi a mallaki wannan? Wani lokaci uwar kuma daga nan tunda ba ta da linzami a sama, miji ya yi sakaci, ita ma daga nan sai ta sake ko ta wata hanya ‘yar ta kawo a samu a siya.
To.
A kamar yadda wani lokaci muka taɓa tattaunawa a nan wajen shine wani lokaci uwa ya idan ta je ta hira da saurayi ta dawo, uwa ta ce me kika shigo da shi, tana me ya bata.
Na'am.
So to kaga tun daga nan uwar damuwar shine a samo kuɗi ko ta ya ne a yi kaya, a yi sutura, a yi kaza, a yi kaza. Uban ko kaga sakaci kenan tsakanin uwa da uba gabaki ɗaya.
Ya sake ya sake tun daga
Ya sake wa gidansa. A Malam Mubarak, wani lokaci wani zai tashi a gida zai mai ƙoƙari, ni so da yawa ina faɗa idan muna tattaunawa irin wannan ce a zamanin nan yanzu mazaje yadda abu ya lalace ta kai ga mai ƙoƙari yanzu shine Wanda ya iya kawo hatsi a gidan shi.
na'am. Na'am. Shine kawai.
Shine mai ƙoƙari. Wannan ina faɗa maka a yanayin zamantakewa, ko da ke za a je a zauna, za a ce a tunda dai yayi hatsi, ya kawo hatsi, ai yayi ƙoƙari. Bai damu da manja, magi, tumatir, abin da za a sarrafa a yi abincin, bai damu da wannan ba.
An manta da maganar tarbiyya ita kuma.
An manta. To kaga rashin tarbiyya dole zai shiga ai. Bai san me yaran suke ci ba, ƴaƴan shi me suke ci. Wala Malam Mubarak, tattaunawa nan da ake da Hajiya ɗazu take magana akan buƙatun ta je ta yi roƙo ƴa mace. Akwai abokina da wani lokaci, shekarun ya ba yanzu ba, ya kai kamar irin shekara 10 da muke yi, yake cewa wacce wacce ya faɗa mu, na santa tunda anguwa ɗaya muke. Takan zo ta same shi ta ce dan Allah ya bata ₦50 za ta sai taliya ta ci. A wannan lokacin taliyan 50 zaka mutum zai iya ci ya ƙoshi.
Irin 'yar Hausa ta gida.
Irin 'yar Hausa ta gida ɗin nan za ta je ta siya ta ci. Tana da uwa, tana da uba, kuma a ƙarƙashin suke. Kuma wallahi ba ƙarya ba ne, a gidan ba a bata ba. Kuma wallahi Malam Mubarak, daga wannan halin tun abun bai girma ba yarinyar har ta fara bin maza.
Ga sake na uba, ga ita uwar bata sa ido a kai ba.
Gashi uwar ita bata sa ido ba. So to kaga lalle maganan ka, sakaci da rashin kula shi yake jawa. Kamar yadda ɗazu muka faɗa, akwai buƙatu da kamar Hajiya ta faɗa, irin su underwear da wasu abubuwa. Akwai sanitary pad da ake siya wanda a zamanin nan yanzu kuɗin shi maybe ya kai ko 500 ko wani abu, something like that. To ba ƙaramin kuɗi ba ne a wajen ƴa mace in dai ba wani sana'a take ba. To uba ya kamata ka dinga kula da waɗannan abubuwan. Monthly ka je zamana cewa ƴarka kana bata ga kaza, ka ɗan ware ko da ₦3,000 ne a ƙarshen wata, wacce ga wannan ki yi buƙatunki. Ita ta san me za ta siya. Wannan abun zai kau mata da kai wani lokaci da yin wani abu.
Ga yin wani abu mara kyau.
Ai kwaɗayin wani lokaci tilas ne take sa kwaɗayin.
Sosai.
Amma idan ana lura yau da gobe, kwaɗayin zai za a samu zai ragu.
Na sosai ma kuwa.
Na sosai. To shi bai yi ba, uwar kuma ba ta da capacity yi. Malam, wani lokaci kamar yadda Hajiya ta faɗa, kuɗin makarantar yara ma uwa ne take buge-buge. Wato zan faɗa ba don wani abu ba, mu da muke harkan koyarwa na makarantu, abun zai baka mamaki malam. A cikin ɗalibai yanzu duk makarantu, na san duk wanda yake kallo na, in dai har malamin makaranta ne ko na boko ko na islamiyya, a dai irin society mu, za ka samu kashi 80 na ɗalibai da ake enrolling a makaranta iyaye mata ne suke kawo su.
Sosai kuwa.
80.
Sosai.
To ina uban yake? Wani lokaci mai ƙoƙari shine zai ba da kuɗin ya ce gashi ki je ki biya. Amma sau da yawa uwar ne za ta yi buga-buga tsakanin ita da 'yan uwanta, a zo a san yadda za a yi a sa yaran a makaranta. To kaga ɗawainiyan gida dama Allah ya raba ai. Abin da ya shafi ɗawainiyan gida na kashe kuɗi yawanci Allah ya ɗora wa namiji ne.
Yana wuyan maza ƙwarai.
Abin da ya shafi kula da cikin gida na aikin jiki na mace ne. To tunda Allah ya raba, kowa ya ɗauna shi. Ka yi ƙoƙari ka ɗauna ka abin da ya shafi kashe kuɗi. Ita kuma ta yi ƙoƙari ta yi nata abin da ya shafi aikin jiki. To sai ka an haɗa.
Tun da ka taɓo ɓangaren a kula da maganan ilimi musamman ga 'ya'ya ɗin, bari mu ɗan waiwaya ga abubuwan da yake tafiya a yanzu, inda za ka samu 'yar ta yi wani laifi ne a makaranta, sai ka samu ana neman ubanta ya zo, sai ya ce shi bai da lokacin zuwa.
Na'am.
Uwar kuma idan ta zo ba iya ma kula da damuwar da ake ciki take yi ba. Hasali ma sai dai ta ce maku in zan je in gaya wa babanta, wanda kuma daga nan kawai zancen dai ya zama a zancen bayan menene, tamkar a zuba ruwa ne a cikin kwando. Ya kuke fuskantar irin wannan ƙalubalen, wanda ko ni kaina na ga ire-iren wayannan ɗin?
Eh to wato wannan tabbas shi sa abin da ya kamata uba ya kamata ya fara shi ne, duk makarantar da 'yar shi za ta shiga ko ɗan shi, ya zama na cewa shi ya je ya nemi admission a makarantar ya sama mashi.
Na'am. To ai da dama iyaye mata su suke zuwa neman wannan ɗin.
Shi ne muke faɗa. To kaga ya sakaci, ya yi sakaci kenan. Wani lokaci idan aka buƙaci babba na wannan yarinyan, wata takan je fa ta kira saurayi.
Sosai.
Shi ya zo ya tsaya mata. Kaga duk abin da za in ma laifi ta yi da ya shafi saurayin ya rufe a wajen, ba wanda ya sani. Kaga sakacin iyaye ne. Amma idan uba ya saba zuwa makaranta, insha Allahu tsakanin principal ko dean of study ko wani sai sun shaƙu da malamin ta inda za su canja, tunda yanzu magana ne ta waya.
Sosai.
A ce a yar kana zuwa, a ce a wannan baban wacce ce.
Akwai ana da number wayanka, duk abin da ya faru za a kira ka a ce to 'yarka ta yi kaza ko ana neman ka a makaranta.
Na'am.
To wani ina tabbatar ka Malam Mubarak, tun daga aji 1 har aji 6 yarinya bai ma san makarantar ba. Inda zaka sa shi a gaba ya ce a ina makarantar take, bai sani ba. Amma lalle idan akalla a term ka je so ɗaya makarantar.
Shi yasa yawanci makarantun suke duba wata rana wacce ake kira open day, kamar ranar da kowa ka iya zuwa domin a zo a samu tattaunawa tsakanin malamin da kuma uban ɗan.
Kowane iyaye To a sakaci irin nan, Malam Mubarak, in kai open day din ma iyaye mata ne suke zuwa. Wani lokaci kuma 'yan uwa ne kawai ma suke zuwa, uwar ma ba ta zuwa. Shikenan har a ci a cinye, iyaye ba su san me aka yi a wajen ba.
Ba a ma san me ɗan yake ciki a makaranta ba.
Ba a sani kuma dama makaranta ta creating wannan ne saboda iyaye su zo su ga me 'ya'yansu suke yi, su san malaman 'ya'yansu. Wani lokaci kana tafiya baka san wa yake koyar da ɗanka ba.
Mm.
Musamman yanzu muna da islamiyu da yawa da ake karatun addini.
Na'am.
Mutum bai san wace waye malamin, waye principal ɗin. A'a, ya na yarda da tarbiyyar malamin kanshi, balantana ya ba wa ɗana tarbiyya. Kaga abin da ya kamata kai duba kenan kan ma ka sa ɗanka a makaranta.
Mm.
Amma yawanci ba mu sani ba.
Mm. Da dama an yi wa abun riƙon sakainar kashi.
An yi riƙon sakainan kashi. To kaga fannin ilimi ma kenan. Balantana fannin kuma tarbiyya ta zamantakewa. Kuma duk yadda ka kai dama ilimi tarbiyyar nan wato a gida ne ake fara samu.
Mm.
Kafin makaranta sai su ɗora. Su makaranta suna sawa a hanya ne.
Na'am.
Su kuma iyaye su ne dama asalin tarbiyyar take hannunsu.
Ƙwarai.
To gaskiya so da yawa akan sami iyaye waɗanda suke sakaci wajen biyan ƙananan buƙatu wa 'ya'yansu, wanda hakan ne ke sa yaran a cikin halaka.
Da dama Hajiya, akan samu wannan ƙalubale musamman musamman akan 'ya'ya mata. Dan har yanzu ba mu fara taɓa ɓangaren 'ya'ya mazan ba ma tukunna.
Mm. Mm.
Tunda ana maganan 'ya'ya mata ne, to bari mu ta'allaka akan 'ya'ya mata ɗin.
Mm. Haka ne.
Tunda yanzu kusan al'ummar mu ta nauyin al'ummar mu yana kafaɗarsu ne.
Haka ne.
An ce wai idan uwa ta shiryu, to 'ya'ya ma sun
Sun
‘Ya'ya ma sun
shiryu.
shiru.
shiryu, haka ne.
Yaya kike ganin bambancin tarbiyya a wancan lokacin da kuma wannan lokacin dangane da irin ƙananan buƙatu da 'yan mata suke da shi?
Malam Mubarak, dangane da maganar tarbiyya da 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 yanzu, akwai nisa mai yawa, wanda kuma in ba wani ikon Allah ba, ba za mu sami irin da ba.
Mm. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai dai wani ikon Allah. Domin da tarbiyyar ma Hausawa suna faɗa ɗa yana ciki na uwarsa ne, amma in ya fito duniya na kowa ne.
Da kowa.
Na kowa ne tabbas.
Da ɗanka zai yi laifi, ba ma sai ka mishi faɗa ba, maƙwabcinka ne zai mishi faɗa.
Sosai.
Yaushe ma ba za ka ma san abin da aka yi ba, shi kansa yana tsoron ma kar a ji labari a gida. To amma ban da wannan lokacin da muke ciki, wannan lokaci mun zo ne lokaci da iyaye su yanzu ne suka san aihuwa, sun aihu.
Mm.
Ba sa so a taɓa musu 'ya'yansu. Ina faɗa, ina ƙara faɗa, ko hira muke yi.
Ƙwarai.
Ko ɗan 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 uwana ne ko ɗan ɗan uwanka ne, in yayi laifi in ka mishi faɗa sai ka ji ya buɗe baki ya ce maka wallahi kin tsani 'ya'yana.
Ai abin da zai baki mamaki Hajiya, akwai wata rana a asibiti nan kusa da wata ma'aikatar mu.
Haka.
Na ga mata ta fito tana kuka shaɓe-shaɓe, wai me ya faru? Wai likitan da ya wa ɗanta allurar rigakafi bai da imani.
Da kyau.
Ya sassoka wa ɗan allura yana kuka, ita ma tana taya ɗan kuka.
Yauwa tana taya shi kuka, ka ji ba?
To irin wannan uwar ta ina za ta iya yin tarbiyya?
Har ta controlling ɗin yaron maimakon kai ina tausayi.
Kaga wannan ba tausayi ba ne fa. Ba tausayi ba ne.
Ai a wannan lokacin nuna masa za ta yi in ɗa namiji ne, haba kai ba namiji ba ne, kai fa soja ne fa, kai waye waye, ta lallaɓe shi. In ƴa mace ce, ke ƴa mace ce fa, kar ki yi kaza kaza, amma ka taya shi kuka, gobe kuma kai ya sa ka kuka.
Kuka.
Ai yanzu ƴaƴan su suke sa iyayensu kuka. Saboda yanzu ƴa mace za ta iya tsaya akan uwarta, in ta ce mata kaza, ta ce mata za ta mayar mata ne kawai kuma ta kaɗa kai ta fita. Ni na je wani gida na ga wannan. Dan ni kawai tsaya ne ina kallon ikon Allah, ni na san ƴata ce in na buge ta ina ga sai an kai ta asibiti. Tana mata magana, uwa na mata magana, tana magana, ta ce mata to wannan kuma ba ya rage naki ba. Ta kuma fita. To a ina tarbiyyar da?
Har wani abu fa, har wani abu 'yan matan yanzu suka ɗauka na maganar ɗaukan gyale kawai daga igiya.
A'a. Eh, a igiyar ake ratayewa.
In uwa ta yi magana sai a ce mata 2 minutes ina zuwa.
Eh, a igiyar ake ratayewa kuma abin
Ba a san ina za ta ba.
Babu ma maganan ina za a je.
kuma laifin ya fito daga gurin iyaye maza, izo ya shafi iyaye mata. Abin tun ana gani kaman wasa gaskiya wasa gaskiya.
Ni na ji labari akwai wani mutum ma in 'yarsa za ta fita hira sai ya ce in ta shigo ta rufe ƙofar gida.
Subhanallah.
Shi ya shiga ya iya bacci kenan a wannan time ɗin. Wanda addininmu ya sharɗanta mana, addininmu ya fasalta mana komai yadda za mu yi shi. Duk mai son ɗanka ya shigo gidanka.
Ƙwarai.
Ya zo ya zauna. Hira ce ta takaitaccen lokaci ya yi ya fita ya tafi. A'a, sai dai ta bi shi waje ko gidan shi ko motarsa, har kai baba kana cewa wai in kin
In kin shigo ki rufe
ki rufe ƙofar gida.
ƙofa.
To uwa kuma me za ta ce?
Ita ce ma ƙarshen shiga kenan.
Ai uwa kuma ba ta da abin da za ta ce.
Allah ya kyauta.
Amin.
Malam Yahaya, akwai abin da ke muke dubawa musamman daga ɓangaren makarantu. Iyaye suna sakaci ga wannan, amma kafin ka ba da ansa bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Da zarar mun dawo za mu ɗora da kan wannan tambaya. Masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Da zarar mun dawo, Allah yadda, shirin Ina Muka Dosa zai ɗora. Ku jira mu muna.
Unity TV.
Unity TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Sunana Awwal N Idris, mafi yawancin ku sun fi sani na da Alhaji Aboki Mai Sandan Girma. Alhamdulillah, ni ne shugaban cibiyar bada magungunan gargajiya ta Aboki Herbal Center, wacce take da cibiya a garin Kanon Dabo mai albarka. Ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da jama'a cewa har yanzu muna nan muna ci gaba da taimakawa jama'a masu fama da matsala ta rashin lafiya, musamman ma mazaje wanda suke fama da matsala ta wajen mu'amala ta auratayya. Kamar da yadda kuka sani, ko da yaushe idan inda na je ina bawa mata haƙuri kan cewa ni ban san komai akan mata ba. Amma idan kai namiji ne kana fama da matsala ta rauni wajen mu'amala ta gida, ba ka iya amsa sunanka ta MAN man, to ka same ni, ni Alhaji Aboki Mai Sandan Girma. Insha Allah bi kudratillahi, in ka same ni za ka yi godiya ga Allah mai kowa mai komai, wanda kafin ya yi cuta sai da ya maganin ka, shine kuma ya ce ku tashi in taimake ku. A mafi yawancin mutane, musamman dattawa, suna alakanta wannan matsala da yawan shekarunsu. To ni Alhaji Aboki Mai Sandan Girma ina farin cikin sanar da kai cewa babu alaka ta ainihin shekaru da matsalolinka. Za kuma ka iya yarda da ni idan ka ga a hali yanzu yaro ɗan shekara 20 ko sama baya iya mu'amala ta gida sai ya haɗa da wayansu 'yan dabaru. Wannan abun takaici ne ƙwarai da gaske. Don haka ne ma muka ga ya dace mu yi bincike, mu jajirce domin ƙara danƙon zumuncinka da iyalinku. Ku sani cewa wannan matsala ce wadda ta shafe ka, ta shafi iyalinka. Kuma bayan ci, sha, tufatarwa da ilimtarwa, akwai kuma gamsarwa wanda tana cikin shika-shikan aure, kuma ya zama dole a matsayin ka na mai gida ka sauke shi. Saboda haka ne har kullum muke ba da shawara cewa don gudun kada a cutar da abokanan zaman sakamakon wata zuri'a da aka samu ko kuma wayansu dalilai wanda lokaci ba zai iya ba mu dama mu yi bayani a kansu ba, ka tuntuɓe ni ga namban waya na a screen ɗinka kana kallo. A ka sani cewa wannan matsala ce wadda ta shafe ka, ta shafi iyalinka. Saboda haka karka ce na je can, na je nan. Kada ka yi tsufan kwando, kwando ne kawai yake tsufa ta kasa. Masu fama da wannan matsala akwai alamomi ɗaya, biyu zuwa uku da za su iya ganewa. Matsalolin sun haɗa da ɗaukewar sha'awa gaba ɗaya. Za a ga wayansu ma suna proud da shi, amma matsala ne. Sannan kuma za a ga mutum ba zai iya fuskantar gida sama da su ɗaya ba. Wani lokacin mutum yana ɗaukan kwana 2, 3, sati guda ma ba tare da ya ziyarci gida ba. Sannan kuma yakan haifar da matsala ta tsinkewar sinadari da dai sauran abubuwa wanda lokaci ba zai iya ba mu dama mu yi bayani a kansa ba. Ban san komai akan mata ba, amma in dai kai namiji ne kana fama da wannan matsala ta rauni wurin mu'amala ta gida, ko shekara nawa ta yi a jikinka, ka same ni, ni Alhaji Aboki Mai Sandan Girma. Insha Allahu bi kudratillahi, in ka same ni za ka yi godiya ga Allah mai kowa mai komai, wanda kafin ya yi cuta shine ya maganinta, shine kuma ya ce ku tashi in taimake ku. Ka kuma san Allah mai cika alkawarin da ya bawansa ne. Ba mu da isasshen lokaci don neman ƙarin bayani da shawarwari muhimmai akan wannan matsala, amma ko ina kake a nan duniya akwai hanyoyi sauƙaƙa wanda maganinka yana iya isa har inda kake. Ga nan ba nan a cikin screen ɗinku kuna gani. Ga kuma masu matsala ta ido, bari in gaya muku: 080 35 666 964 ko kuma 080 24 37 4151. Na gode, ma'assalam, sai na ji.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. E dey kill love, e dey kill dreams. E dey land people for jail.
War against drug abuse.
Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Sunana Babawo Shogo, mai maganin gargajiya. Na fito ne daga ƙasar Yarbawa, kuma yawanci ana kira na sarkin jijiya da idanu. Sanin kowa ne cewa idanu su ne mahangar rayuwa, kuma dukkan sassan ɗan adam na amfani ne da jijiyoyi. Nan masu zauna a Jos za su same ni a Tudun Wada, kusa da Coca-Cola Depot a nan garin Jos. Kuma kana iya kira na kai tsaye akan lambobin waya na kamar haka: 09025333525 ko kuma 07033582941. Ni dai na gaji aikin bada magungunan gargajiya ne wajen iyayena da kakannina, kuma fiye da shekaru 20 kenan yanzu da nake taimakawa al'ummar Annabi maza da mata da suke fama da matsaloli daban-daban, musamman waɗanda suka shafi jijiyoyinsu da kuma idanunsu. Dalili ma kenan da yasa ake kira na sarkin jijiya da ido. Bincike ya nuna cewa dukkan ɗan adam na da jijiyoyi fiye da 200 a jikinsa, kuma dukkan sassan jikin mutum na amfani ne da jijiya. Misali, akwai jijiyoyin da suke taimakawa ido, ke sa mutum yana gani tangararau. Idan wani abu ya je shafi ɗaya daga cikin jijiyoyin nan, shine zaka ga cewa idonka na ja, yana yawan fitar da ruwa, yana yana-yana, ba za ka iya tuƙi da daddare ba sai da rana, ko kuma ba za ka iya karanta abu in yana kusa da idonka ba sai ka kai shi can nesa. Wasu kuma ba za su iya karanta abu in yana nesa ba sai sun kawo shi dab da idanunsu. Sannan kuma akwai jijiyoyin da suka zo wajen hannuwanmu da ƙafafunmu. Idan wani abu ya je shafi ɗaya daga cikin waɗannan jijiyoyin, shine wani lokacin zaka ga cewa kana tafiya, takalmi na fita a kafan ka ma baka ma sani ba saboda wannan matsala. Kaga cewa in zaka zauna sai da ƙyar, tashi kuma sai da dabara. Duk waɗannan matsaloli ne. Idan kana fama da ɗaya daga cikin waɗannan, maza maza sai ka same ni, Babawo Shogo, mai maganin jijiya, wanda na fito ne daga ƙasar Yarabawa. Waɗanda suke a Jos kuma za su same ni a nan Tudun Wada, kusa da Coca-Cola Depot a garin Jos. Bayan haka, a ko ina kuke a faɗin ƙasar nan, kuna iya kira na ku yi min magana, ni kuma za mu turo muku magunguna akan duk wani abu da ke damun ku. Ga kuma wanda suke da matsala na ido kowane iri ne, kai da glass sai dai ka sa irin nan nawa wanda yake na ado ne, wanda Turawa ke kira fashion. Kowane ɗa namiji na da jijiyoyi guda bakwai waɗanda suke taimaka masa wajen sauke hakkin iyalansa da ya rataya a wuyansa. Idan wani abu ya je shafi waɗannan jijiyoyin, shine za ka ji ka je fitsari kana jin zafi, tamkar ana tsikarinka da allura, wani abu na yawo a jikinka kamar kiyashi, ciki na kaɗawa, mara na ɗorewa, mallam ka ga cewa baka samun isasshen kuzari kamar yadda ka saba. Ka je wajen aiki ka dawo, uwar gida ta ɗauki ruwa ta kai maka je ka yi wanka, ka zo kana wallahi na gaji, wallahi na gaji. Mallam, kai kaɗai ne sarkin aiki? Ba a barin ciwo a jiki, ana jin kunya. Idan kana fama da ɗaya daga cikin waɗannan, maza maza sai ka zo ka same ni, Babawo Shogo, mai maganin gargajiya. Idan Jos ne, za a same ni a Tudun Wada, kusa da Coca-Cola Junction a nan garin Jos, ko kuma a kira ni akan lambobin waya na wanda gashi nan kuna gani akan akwatin talabijin ɗinku. Wannan matsala na jijiyoyi da muke magana yana damun maza, yana damun mata, yana damun manya, yana damun yara. Ba a barin ciwo a jiki, ana jin kunya.
Wanda an yi aure shekara da shekaru ba a samu ƙazantar ɗaki ba. Ubangiji Allah Subhanahu Wataala mai kowa mai komai shi kaɗai ke ba da ɗa, ya ba wanda ya so ya hana wanda ya so. Amma idan matsala ne na rashin lafiya, to insha Allahu idan ka zo ka same ni Babba Oshogo za a samu dacewa. Bayan haka akwai waɗanda suna fama da ciwon koda wanda ake kira hepatitis, ko B ne ko C ne, insha Allahu komai daɗewansa a jikinka idan ka zo ka same ni za a samu dacewa. Kuma ko da ba ku zo ba, ko a ina kake zaune a faɗin ƙasar nan, in dai ka kira mu za mu iya turo maka magani ya zo ya same ka, wanda kuma za maka bayani yadda za ka yi amfani da magungunanka. Kada a manta, waɗanda suke Jos kuma za su same ni a nan Tudun Wada kusa da Coca-Cola Depot a garin Jos, ko kuma a kira ni kai tsaye akan lambobin waya na gashi nan kuna gani. Magani ya fi magani, mutum ya fi mutum, amma Ubangiji Subhanahu Wataala shi ya fi kowa. Ubangiji Allah ya samu dace, sai kun zo.
Mu da dawowa cikin shirinmu na Ina Muka Dosa, inda yau muke duba akan maudu'in nan na me ke kawo rashin kula da ƙananan buƙatu da ke samun 'yan mata, da ke sa 'yan mata shiga wani yanayi. Malam Yahaya, muna cikin magana. To ya kake ganin al'amuran suke tasowa daga ɓangaren iyaye, maganar sakaci da maganar abin da ya shafi yara?
Eh, ka mun tambaya cewa sakacin daga wajen iyaye ne ko daga ɓangaren yara ne. To kowanne akwai ɓangaren shi gaskiya. Kafin a tafi hutun rabin lokaci, mun tattauna yawanci akan matsalolin iyayen ne.
Na'am. Na'am.
Idan muka koma kuma matsalolin yaran, za ka samu wani lokacin uba zai iya ƙoƙarin shi, da uba da uwar za su iya ƙoƙarin yin su akan cewa su biya wa yaran nan buƙatunsu na kurkusa waɗanda suka fi buƙata.
Na'am.
Amma wani lokaci yaran hankalinsu sai ya tafi wani waje, ya zamana cewa sun raina abin da iyayen suka yi. Zan baka wani abu da ya faru. Akwai lokacin da a nan Gangare, ni ɗan Gangare ne.
Na'am.
Muna a irin ɗan bincike-bincike operation da ake fita da daddare wani lokaci haka.
Na'am.
Mun shiga wani ɗakin wasu samari. Muna bincike saboda maganar shaye-shaye, kuma akwai suspect na 'yan irin su sara sukan nan.
Eh.
Muka je muka sami 'ya mace a wajen.
Subhanallah.
Kuma yarinyar nan shekarunta bai wuce shekara 14, 15 ba. Muka kama ta aka zo aka ajiye ta a ofishin 'yan banga har zuwa safiya. Aka yi interrogating ɗinta, ta faɗi sunan babanta har da ba da number wayan shi. Sai aka kira shi. Shi ba ɗan Gangare ba ne, ba Gangare suke ba. Da ya zo aka ce gashi gashi ga abin da ya faru. Kwananta 3 a ɗakin waɗannan samari. A yarinyar nan abin da take faɗa shine, bayan da ta aka zayyane ma uban ga halin da aka samu 'yar, sai sa hawaye. Ce me ya faru? Ya ce wato duk abin da yarinyar take buƙata yana mata. Ya ce ƙarshe na bar uwarta, matar shi kenan, ya ce ba wai ban da hali ba ne, amma na bar ta tana sana'a, tana abincin siyarwa. Ya ce saboda wannan yarinyar, bayan duk abin da nake mata, dan dai ita ma ta samu wani abin yi. Ya ce jari na ɗauka na bata na crate 2 na ƙwai. Idan an saya abinci a wajen uwar, mai buƙatan ƙwai sai ta fasa ta soya mishi ko kuma dafaffe ta bashi. Tana haka tana samun na kashewa. Ko ba haka ba ne? Ta ce haka ne. Ya ce duk dan dai in tsare ta, ya zamana cewa duk buƙatun ta. Ya ce kuma makaranta ba a bi na kuɗin makaranta. Ya ce amma yarinyar nan ta ƙi. Tun tana guduwa gashi kwananta 3 ba ta tare da ni. Na neme ta, na neme ta, na rasa ina, sai da na ji kiran kuka ce 'yar tana wajena. To kaga wannan uban ya iya abin da zai iya yi akan yarinyar. To amma yarinyar sai ka rasa me ya jawo ki daga wannan ƙawaye. A yadda muka fahimta.
Kuma maybe haddasa saken uwar.
Ƙawaye. Da kuma saken uwar tabbas, saboda ko da yaushe tana tare da uwar. Ya kamata ko fita za ta yi, musamman tana sana'a. Ya kamata uwar bai kamata ma ta fita a cikin yini ba, tunda lokaci ne na sana'a. Ina za ki je?
Sosai.
Muna sana'a tare da ke. Ai daga kin tashi kin fita.
Kuma a ce 'yarki ta bar gida kwana 3 har ki iya kwanciyar hankali ki ci gaba da sana'a.
Kwana 3 kuma ta ci gaba ma ita da sana'ar ta ma. To kaga irin wannan uban ya yi iya abin da zai iya yi akan yaran. Amma kuma menene hakan ga abin da ya faru. So da yawa akwai uban da ya biya wa yana ba ya ba wa ɗan shi kuɗin makaranta. Ya je ya biya, duk time zai bashi kuɗi, duk time zai bashi kuɗi. Ashe yaron baya biya.
Baya biya. Wajen sai da time yayi aka wata ran dai abu kaza abun ya faru har aka zo maganar registration. A registration na WAEC, Malam Mubarak, da ka sani.
Subhanallah.
Yaron nan bai biya bai dinga ma baban ƙarya har zo ya fita. Ba result. Uban ya tashi ya je makaranta, a lokacin ne yake tabbatar da cewa yaron ma ya daɗe ma baya ma biyan kuɗin makaranta. To kaga nan ina nuna maka ta ɓangaren da iyaye su ma wani lokaci suna iya ƙoƙarin su, amma 'ya'yan su da yawa kaga duk mutumin da yake irin wannan zaka samu abokanai ne yake bi waɗanda su a je a kashe kuɗin, za a shiga wani waje, za a je yawo waje kaza. Haka in mace ce tana ganin ana yin kaza, ana yin kaza, abin da yake jan hankalinta kenan.
Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Hajiya, da dama iyayen sukan yi saki, wai har ya ta shigo da waya da ta kai ta dubu ɗaruruwa, sutura canjinta akai-akai, amma ba ruwan uban balle uwar ma ta sa baki akai.
Farkon wannan sakacin ai na uwar ne. Tunda uwa da ita da 'yarta sun fi kusantaka.
Sosai.
Sanda za ta shigo da kayan, ba wanda zai fara gani ai sai uwar. In ma ɗaki suke da shi, ya kamata kina shiga ɗakin kina ganin me suke yi a ɗakin, kina bincika me suke yi a ɗakin.
Kina binciken me ke tafiya.
To a lokacin da kika ganta da kayan, sai ki wa uban magana. A lokacin sai dai in kin ga bai ɗau wani action ba. Amma har kika gaya mishi, in dai uba na gari ne, dole ya ɗauki mataki. To daga nan za a fara tackling abin, ba zai ci gaba ba. In aka nuna mata, ai daga ranar da ka fara abu mummuna aka kama ka da abu mummunan nan, to in Allah ya yarda har aka taru aka yi maka, in ba ni ikon Allah ba za ka ƙara yi ba. To tun farko ma kin kawo, uwar ta gani, bata ce miki daga ina ba. Kin zo kin ce mata, "Mama, eh, ko umma na wannan wane ne ya siya mun wannan kayayyakin." Ah, lalle wannan mijin aure ne. Kin karɓa. Kin taya ta murna, kin taya ta farin ciki. Kin ga kin buɗe mata ƙofar gobe ma je ki ki yi wanda ya fi wannan. Je ki ki yi wanda ya fi wannan. Sabila da sai ki gaya mata inda da zai bata, dan me bai zo gida ya kawo ba. Me ta je ta
Wanda shine gaskiya da gaskiya.
Me aka yi har aka bata kayan?
A ce daga hira ko kuma daga kawai magana ta fatar baki ka ɗauki kayan 100,000 da.
A ce an yi kyauta babba. Ba zai yiwu ba.
To, sai a tambaye shi ta. Daga nan za ki fara tambayar ta. To da ya ba, dan me bai kawo mana gida ba? Ai in kyautar Allah da Annabi ce zai aiko. Ai da aike ake yi in za a aiko wa yarinya kaya gidansu. Za a ba daga cikin dangin saurayin, to gashi ka je ka kai gidansu wance da nake nema.
Gaskiya ne.
To amma ban da yanzu za ta shigo da kayan, za ta zo ta yi harkar ta da su, har ki taya ta ma kina murna 'yarki ta yi farin jini. Dan ka musu magana 'ya'yansu farin jini ne da su.
Kayan ƙwalam da maƙulashe.
Ah, wai.
Wata uwar ma da ita ake zaman ci kuma cikin dare.
Tabbas, tabbas. Cikin dare uban yana can a kwance, shi bai san abin da ake ba.
Haba.
Ta shigo da kaza, ta shigo da shawarma, ta zo da Five Alive. Duk abin da ka sani, su zauna su ci su share baki. Wanda baki nuna mata cewa dan meye, daga ina, yaushe. To tunda baka nuna yaro wannan ba, shi kuma yaro kamar dabba yake.
Kuma har kika karɓa kika ci kika ji daɗi.
Yauwa, yaro kamar dabba yake domin tarbiyya ce Allah ya ba mu mu yi musu.
Mm.
To kai baka nuna yaron nan a'a haka na da kyau, haka bayi da kyau ba. To ta kawo kin ci. Da ta kawo kin ce ba za ki ci ba. Ko ki ɗiba ki je ki zubar da shi. Gobe ba za ta kawo ba.
Mm.
Ba za ta sake kawo ba. A'a, to ke ma kin karɓa kin ci. Kin nuna mata a'a gobe ma, gobe ma an to wanda ya fi shi kuma za a je a yi.
A kawo. A karɓo a kawo.
In da namiji ɗaya ne ya bata, to maza biyu ne za su bata gobe.
Tabbas. Mm.
Don abun an yi farashi ne.
Subhanallah. An yi farashi
Yauwa.
Mm.
kamar a menene wani mawaƙi yana cewa wai da zarar farashi ya hauhawa to masu buƙata ma ƙaruwa suke.
Ya hauhawa.
Ƙaruwa suke yi, wannan haka ne.
Ƙaruwa suke yi. Yauwa. Sabila da baki nuna mata cewa a'a ba haka ake yi ba. Kin nuna mata kin karɓa har kin taya ta kun ci tare. To gobe ma za ta iya zuwa ta je ta kawo wani ma, kuma za ta kawo wani gobe ma sai ta kawo miki na mutum biyu ma.
Mm.
Tabbas.
Sai ta kawo miki na mutum biyu. To tarbiyyar nan daga uwa ne in magana, dan ba wani wanda yake kusa da kai kamar uwarka.
Kamar uwa.
Ita za ta san sirrinka, ita za ta san balagarka.
Mm.
Mm.
Ubanka namiji ba zai san sanda ka balaga ba.
Ina.
Uwarka mace za ta sani.
Da dama za ka samu wani uban, ko in ce wata uwar ma, a irin sakaci na iyaye mata yanzu.
Mm.
Akwai uwar da bata san ma yaushe 'yarta ta kai ta fara al'ada ba.
Ta munzalin balaga. Wannan haka ne. Kaga wannan kuma duk sakaci ne.
A'a.
To ai sakacin kenan tun daga farkon da 'yarki ta fara cewa yau ta balaga ta zama mace. Uwa saboda kusantarta da 'ya za ta kira ki, "Umma ko momi," yadda take kiran ki, "na je fitsari, ga abin da na gani." Sai ka nuna mata haka ake, haka daman mace in ta girma take zama. To zo in nuna miki yadda ake yi. Ga haka ake yi, ga haka ake kuma, amma kuma yanzu kin girma ki kiyaye kanki. Banda zuwa, banda wasan banza, kin zama mutum yanzu. To kana nuna wa 'ya mace, kana abubuwa da yawa da zaka nuna wa 'ya mace wallahi wanda ba za ta lalace ba, Malam Mubarak. Daga makarantar har daga gidan ba za ta lalace ba in Allah ya taya ka, ba za ta ɓaci ba.
Da dama wasu sukan ga sai sun sa hannu sun yi duka ko an yi tsangwama shine yaron zai iya barin abin da yake so.
Asha.
Wato a magana ta tarbiyya, duka baya daga cikin hanyoyi da ake ladabtarwa.
Ina.
Na'am.
Ko da za a yi duka, to sai zamana abu ne na ƙarshe, kuma idan an yi shi ba a so kuma a sake yi. Wato dai jawo mutum a jiki, jawo ko ɗa ne ko mace ne duka, ko kai ne uba, an san uwa ta fi kusa da yarinya da ‘yarta mace. To amma kai uba akwai irin alaƙar da za ka ƙulla da ‘ya'yan tun suna ƙanana, kana jawo su jiki, kana shaƙuwa da su, yau da gobe za su gyaru.
Tabbas.
Kar ka manta ba, hatta dabba idan kana kula da ita, komi faɗanta, yau da gobe kana kula, kana jawo ta jiki, kana jawo ta jiki, kana ba ta abin da take so, kana kare mata wanda abin da ba ka so ta taɓa maka,
Da ta ganka.
Ba ka so.
Haka ne, haka ne.
ba za ta taɓa maka ba. To haka ɗan adam yake. Jawo yaran a jiki shine zai mana maganin matsalolinsu.
Haka ne.
Idan kana jawo ɗanka a jiki, ka mai da ɗanka abokin hira, kika mai da ‘yarki abokiyar hira, za ta faɗa duk abin da ya faru da ‘ya mace. Akwai irin ‘ya'yan da iyayensu suna musu tarbiyyan da ko wani ne ya tare su a waje sun ce wani ya tare ni ya ce min kaza. Haka in ƙawa ne ta ce momi momi ko kuma mama mama, wacce ta ce min mu je waje kaza.
Wane ya tare ni ya ce min kaza.
To kaga wannan jawowa a jiki yau da gobe, idan ba ka creating wannan relationship ɗin tsakaninka da ɗanka ba, shine sai ya shiga mummunan hali kai baka sani ba.
Haka ne, haka ne.
Ka mai da ɗanka shine
A da.
Tabbas.
abokin shawaranka, abokin hiranka, to sai ga yana kawo maka shawarwarin matsalar rayuwar shi.
Na'am. Na'am.
Haka yake.
Amma idan baka mai da shi abokin shawaranka ba, zai nemi abokanan shawara ya faɗa musu matsalolinsa a waje, to kuma za su kai shi ga gurguwan hali.
Daga waje. Haka ne.
Da dama yawanci ni nakan zama a wasu sukan ga kaman ni ban san na fito fili don na gaya musu abin da nake ciki. Daga ni har 'yan uwana yawanci sai muka mai da babanmu sai ya zama abokinmu.
Alhamdulillah.
Lallai tabbas.
Shi ne abokin hiranmu, shi ne abokin wasan.
Sosai.
Wani lokaci ko tafiya muke, in ka ga ya sa min hannu haka, za ka rantse abokina ne.
To ka gani?
Haka ne.
To irin wannan kusancin ya fi ƙarfi ga mutanen da a maimakon mutanen yanzu, wanda kawai yanzu za ga wani tsakanin uban da ɗan duka kawai.
Eh, tabbas. Eh. Duka kawai, zagi, ashar. To kuma kaga duk abin da kake faɗa akan ɗanka zai tabbata akan shi.
Haka ne.
Subhanallah.
Idan kana faɗa masa kalmomi na gari za su tabbata.
Haka ne.
Idan kana faɗa masa mummunan kalmomi za su tabbata akan shi.
Allah ya kiyaye, Allah ya
Amin,
Amin, amin.
kyauta.
amin.
Bari mu leƙa shafinmu na Facebook saboda akwai wanda suka ɗan turo da saƙonni, kamar Hajiya Binta Haruna Abba.
Aha.
Hajiya Binta Haruna Abba take cewa rashin kulawa ne yake sawa haka. Allah ya kyauta.
Amin.
Akwai Godwin Suleiman, shi kuma yana magana ne akan ya ce talauci da kuma nuna tsana da tsangwama shi ke saka mata shiga halaye na banza. Allah da ya kyauta.
Amin.
Amin.
Ya ce kawai wannan rayuwa ce ta sai dai Allah ya fishe da mutanen Afirka baki ɗaya.
Amin.
Alhaji Kabiru Highlanders. Alhaji Kabiru Highlanders yake cewa ni kam addu'a zan yi. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya.
Amin.
Ina yi muku addu'ar Allah ya sa ku huta lafiya. Sai Malam Salihu Suleiman Matawalle yake cewa assalamu alaikum, ni dai shawara ta mu dukufa da addu'a mu kuma koma baki ɗaya ga Allah, saboda shine ta nan ne za a samu hanya maslaha.
Maslaha.
Haka.
Sannan sai mai lafiya Monday. Mai lafiya Monday ya ce kamar ƙaramin buƙata takan zama babba idan har ba a ɗauke ta da mahimmanci ba, domin matsayin buƙatar ake dubawa tukunna kafin ma a yi magana a kan ta, inji mai lafiyan Monday. Sai Garba na Hill Kamba daga jihar Kebbi yake cewa wannan wani lokaci rashin iyaye ne Da kuma rashin wato da kuma rashin wato bawa 'ya'yan lokaci shi yake jawo irin wannan. Sai kuma Prince Ibrahim yake cewa shi ma rashin kulawa ce. To kaga kusan idan muka duba dukkanin sakonnin da suka shigo mana ta kafar Facebook, zaka samu suna magana ne duk akan rashin kulawa ne.
Rashin kulawa ne daga wajen iyaye.
To idan ka duba rashin kulawar ta wani ɓangare, za ka ga wani uban ya yi iyayen shi, amma za ka ga tarbiyyar ta lalace daga wajen uwa.
Kaga sakacin kenan.
Za ka ga wata uwar kuma tana iyayinta, shi kuma uban ne yake irin wannan saken.
Sakacin.
To.
Za ka samu musamman wani dan kawai ya saka sunan baba shi ne ba zai iya dukanta ba. Wata kuma za ka ga dan dai sunan uwarta ne aka sa, ba za ta iya mata faɗa ko ta dake ta ba.
Haka. To, Malam Mubarak, a nan ya kamata duk mutum ya ɗauko hankalin shi ya dawo waje ɗaya tukunna.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ce mana, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Wa ahlikum nara. Na'am.
Ku kiyaye, wato ku tsare kanku da 'ya'yanku, iyalanku daga shiga wuta.
Na'am.
Mm.
Kaga in dai har kana tausayin ɗan ai, to ka masa abin da ba zai shiga wuta ba. Kaga shine
Kaga an sa mishi wani tsani kenan
Mm.
tsani zaka sa masa na kula da shi.
na rayuwa.
Idan ka kula da shi a nan yayi abin da ya dace, ba zai shiga wuta ba. Amma ko da a yau a duniyan ka ce zaka tsare shi ka masa gata, gobe fa, gobe kiyama fa, kai ma lokacin ta kanka kake yi.
Mm.
Ko ba gaskiya ba ne?
Na'am.
Sannan kuma idan muka duba hadisi, Annabi sallallahu alaihi yana cewa, Annabi sallallahu yana ce mana, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Sallallahu alaihi wasallam. Kullukum mas'ulun an ra'iyati. Na'am.
Dukkan ku makiyaya ne, wato an ba ku gadi ne. Kuma dukkan ku za a tambaye ku abin da aka ba ku kula da shi ɗin nan, shin kun yi daidai? To ina jan hankalin iyaye ne su sani cewa lalle lalle abin da aka Allah nan ya ba mu, ya ba mu ne akan mu kula da su. Sannan wata ran za a tambaye mu akan mun kula da su daidai ko ba mu kula da su daidai ba.
Na'am.
Shin mun tsare su daga shiga wannan wutar ko kuma azabar wuta ko ba mu tsare su ba?
Na'am.
Tun ma a duniya, kamar da ɗazu Hajiya ta faɗa, idan ka ce kai za ka masa kuka, to wata ran zai sa ka kai kukan da da ba kai ba ma.
Sosai.
Idan kuma ka ce kai ba ka so, kai dai dariya kake so yayi yanzu, to gaba zai yi kuka ne kuma ya sa ka kuka.
Haka ne.
To a koda yaushe sai ka yi zuciyanka ta yarda cewa wannan abin da nake ya zan yi ƙoƙari in ɗora ɗana akan hanyar ta dace, ko da shi zuciyarsa ba ta so.
Ba ta so. Na'am.
To a nan ne za a samu daidaituwa. To ni ina gani jan hankalin da zan iya yi wa iyaye kenan. Sannan a cikin masu comment wani ya magana cewa addu'a.
Mm.
Addu'a
Mm.
Na'am.
ita ce.
Alhaji Kabiru Highlanders.
Highlanders.
Alhaji Kabiru Halina ya ce addu'a ya kamata a yi.
Mm.
Na'am.
Tabbas, to ka kamar yadda ka faɗa mana Mubarak, ka yi ƙoƙarinka, ka yi ƙoƙarinka, ka yi ƙoƙarinka, ɗan kuma ya kangare, to sai a koma ga Ubangiji.
Mm. Mm.
Na'am.
Saboda idan ka koma shi Allah, duk abin da kai idan ka yi addu'a, ka yi istighfari.
Mm.
Na'am.
Allah ya ce fa qultu astaghfiru innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina.
Innahu kana ghaffara. Na'am. Wa banina.
Mm.
Na'am.
Zai idan kuka yi istighfari kuka roki Allah, zai wadata ku da dukiya da ƴaƴa,
Mm.
Na'am.
ƴaƴan nagari.
Mm.
To kaga sai ka dawo kai ta istighfari, ka ta kila akwai wani abu da kake sai Allah ya so jarabe ka akan ƴaƴan.
Mm.
Ƙwarai.
To idan kai istighfari ka kowa ka dangana ga Ubangiji, to shine kuma da mai mudabbirul amri ne,
Mm.
Amri.
Mm.
Na'am.
sai ya canja al'amuran ƴaƴan daga wani hali sai su dawo yanayin da ake so.
Su dawo wani hali.
Wannan shine.
Allah shirya.
Amin ya Allah. Hajiya, akwai hasashe da mutane suke gani na cewan bayan sake da ake samu, wata uwar ma ita take ba 'yar kuɗin motan barin gari.
Tabbas. Suna yi.
Haba.
Suna yi. Eh, suna yi.
Hajiya ta ce suna yi.
A suna yi. Suna yi. Domin kai ka ɗaure mata gindi dama, tunda tana kawo maka kaza da shawarma da Five Alive kana ci, to gaba gaba abin in ya girma, ai sai tafiya. Sai ka bata kuɗin mota ta tafi.
Kuma abin ya fi ƙarfin cikin gida.
Saboda eh, abin ya fi ƙarfin cikin gida an koma waje.
A da ko da cewa aka yi za a yi auren dole, za ka samu 'yar ko ta gudu daga gidan iyayenta takan tafi ne gidan wani baffanta ko wani ƙanwar uwa ko uba don a je can a zauna a yi
Mm. Ƙanwar uwa ko ƙanwar uba. Mm.
A ɗinke matsalar.
maslaha.
Mm. Mm.
To yanzu kuma idan 'yar ta fantsama ta shiga kawai sai ran da hali yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Domin na samu wani kes kwanaki, yarinyar gabaki ɗaya tun da aka ce za a mata auren dole ta gudu har ubanta ya mutu bata ma sani ba.
Hasbunallah.
Har yau bata dawo garin ba.
Shikenan.
To ka gani.
Amma a nan, Malam Mubarak, kaga kuskurenta, mun ga kuskurenta, mun ga kuskuren iyaye. Shi
Mm.
Ƙwarai.
aure ba a dole.
Ba a dole.
Na'am.
Saboda abu ne na har abada ana yin shi iya rai da mutuwa.
Mm.
Kuma aka ce aure, to ka zauna da wanda kake so. Bai kamata ba. Ka tilasta ɗa ka ce kai kana da wanda kake so, ka bar shi ya zaɓa abin da ya zaɓa, amma fa za ku yi ta da taraliya.
To dalili wai. Na'am.
Mm.
Kin zaɓa, shi kike so ko?
Mm.
To ba dawowa nan gidan.
Sosai.
Tabbas.
Ko wuya ko daɗi za ki zauna.
Mm.
Mm.
Nan ba gurin zaman ki kuma nan gaba in kin dawo. Tunda mu ga ra'ayin da muka zaɓa, ke kuma kin ce ga wanda kike so.
Tabbas.
To in kin tafi ki, to in kin tafi fa mu ba za a dawo mana nan gidan ba.
To ki iya naki.
Mm.
Malam, ita karan kanta yarinyar, tunda kuka yi wannan da ke da ita uwa a ɗaki, in ta ga wannan ɗin ba na gari ba ne, za ta ce umma na fasa.
Tabbas. Tabbas.
In kuma Allah ya riga ya ƙaddara uban 'ya'yanta ne za ta aure shi, to ka nuna mata ba komai zai mata, ba za ta dawo maka gidan nan ba.
Mm. Dole ta juye. Mm.
Sosai.
Komai za ta yi ba za ta dawo ba. Tun farko ma kar ka wa ɗanka auren dole, ba a mana ba, mu tun da muke ma a zamanin da ba a mana ba. Wanda muke so muka aura a auren mu.
Mm.
Saboda haka kuma mu ba mu da ra'ayin mu ce wai a'a, wai a'a, yaro sai kai ka zaɓa masa miji, kai za ka zauna masa da miji? Ai miji abin ado ne, abin soyayya ne.
Mm.
Mm.
Wannan gaskiya ne.
Ka je ka sa shi a gaba kana masa, to kuma an baka miji ba ka san shi, ka ji kana zumbura mar baki, aikin lada da za ka yi na aure baka mishi ba.
Sai kuma a dawo ana samun zunubi.
Ana samun damuwa.
Mm.
Ke za ki dafa mu abinci, ke fa duk wani abu da Allah ya ce za ka yi fa kai za ka yi wa mijin nan, to ana so fa ki mishi fa cikin daɗi
Kai za ka yi mishi.
Cikin daɗin rai, cikin ana so.
da kwanciyar hankali da soyayya.
Mm.
Mm.
To an miki auren dole, ni ba ni da ra'ayin auren dole. Ni ko kura 'yata ta ce tana so za ta aure shi, za ta zauna da shi tunda ita ce ta je, amma fa ba dawowa.
Mm. Amma fa ta sani.
Dole ne saka shingen domin a yi tsawatar ne,
Yawwa, yawwa, yawwa.
Mm.
amma da dama wasu iyayen sai suna ganin kamar yin hakan shine zai ɗauke matsalolin, kamar uba ko uwa suna ganin sun ɗauke nauyin da yake kansu ne.
Su mata auren dole?
I.
Malam Mubarak, ina magana ɗauke matsaloli. Ai matsala ka shiga ma farawa ma aka yi. Saboda matsalar daga nan sai Allah ne ya san inda zai tsaya. Yanzu fa Malam Mubarak, kai kake gaya mana fa za a mata auren dole ne fa ta tafi.
Mm.
Bata dawo ba har uban ya mutu. To ina amfanin wannan?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ina amfaninsa?
Sai dai Allah ya ba mu dacewa,
Amin, amin.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya sa mu dace.
Amin.
Amin ya Allah.
Allah ya sa wannan ya zama mana izina da darasi nan gaba.
Amin, amin, amin ya Allah.
Amin.
Masu kallo, a nan za mu jalin zamun shirin, inda dukkanin wani abun nan da za mu tattauna mun riga mun faɗe su. Sai dai kawai za mu ci gaba da ɗaukan comment ɗinku a sashenmu na ɓangaren Facebook, inda wato Awal GSM zai ci gaba da dubawa. Daga bisani kuma zan iya ce muku dukkanin kafafen sada zumuntanmu na Facebook, Instagram da kuma YouTube za ku iya samun wannan shiri kai tsaye da yardar Allah. A madadin dukkanin wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri ya zo gare ku, ni Mubarak Awal Salu da na gabatar nake cewa jama'a bisalam.
Unity